Na gode, amma ban gode ba. Wannan ita ce amsar gaggawa da babban hafsin sojin ƙasa, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja na Najeriya, ya baiwa matasan da ke neman a yi juyin mulki a ƙasar. Janar Lagbaja ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa rundunar da yake jagoranta, wadda tarihi ya nuna galibin waɗanda suka yi juyin mulki a baya daga cikinta suke, ba za ta kuskura ta mayar da hannun agogo baya ba na kawo cikas ga mulkin dimokuraɗiyya, wanda babban sojin ya ce gwarazan 'yan Najeriya suka sha wahala wajen dawo da shi a ƙasar ba. Wannan dai ya nuna ƙarara rundunar sojin ta yi watsi da tayin da wasu matasan ke yi mata. Biyo bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da ta gudana a baya-bayan nan ne, wasu matasan Najeriya suka fara yi wa sojojin ƙasar wannan tayi na su fito su yi juyin mulki, ganin yadda rashin tsaro ke ƙara taɓarɓarewa. Suna wannan kira ne duk da gargaɗi mai ƙarfi da dokokin Najeriya suka yi kan wanda ya yi ko kuma ya ma goyi bayan kowane irin juyin mulki. Kun san hukuncin masu irin wannan laifi kuwa? Cin amanar ƙasa ne kai tsaye, kuma doka za ta iya yanke wa mutum hukuncin kisa idan har aka samu mutum da laifin yi wa tsarin dimokuraɗiyya maƙarƙashiya. Akan haka ne Janar Lagbaja ya ce sojojin Najeriya yanzu na ci gaba da fafutukar dawo da martabarsu ne bayan shekaru da dama da Najeriya ta yi ba tare da mulkin soji ba. Don haka ba su shirya rasa martabar da aka gina a cikin shekaru 25 da suka wuce ba. Ya ƙara da cewa ya san kalaman na fitowa ne daga matasan da ba su san menene mulkin soji ba da irin uƙubar da ke tattare da shi. Tun lokacin da rundunar sojin Najeriya ta fara jin wasu na nuna sha'awar dawowar mulkin soja, shalkwatar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin Christopher Musa, wanda shine shugaban sojojin ƙasa da na ruwa da na sama, ta nesanta kanta da kiraye-kirayen juyin mulki. Kuma a baya-bayan nan, Janar Christopher Musa ya sha nanata mubayar sojojin da yake jagoranta tare da kare raɗe-raɗin duk wani yunƙuri na kawo cikas ga dimokuraɗiyya. Shin ya kuke kallon wannan lamari? Ku bayyana mana yadda kuke ganin za a daƙile wani yunƙuri na tunanin dawowar mulkin soja a Najeriya. Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.